وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربنا وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna 14 ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 14 ga watan 3, 2025 miladiya. Yau shi ne darasinmu na 14. Za mu tashi kan aya ta 77 a Suratul Baqara, shafi na 11. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, awala ya'lamuna, shin ba su sani ba? Sun sani sarai, annallaha, lallai Allah Maɗaukakin sarki, ya'lamu, yana sanada, ma yusirruna, kakaf ɗin abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da kakaf ɗin abin da suke bayyanawa su da dukkan halittunsa baki ɗaya. Wa minhum, kuma cikinsu akwai wato su Yahudawa kenan, ummiyun, tsingiragin jahilai, la ya'lamuna alkitab, ba ma sa sanin me littafin da Allah ya saukar ya ƙunsa, illa amani, in ba kawai karatun ba ko kuma wasu burace-buracensu ba. Wa in hum, ai su sam ba su zanto akan wani abu ba, illa ya zunnun, face suna zato ne kawai, suna ɗora addininsu kan zato. Shi kuma addini ba zai yi yiwu da zato ba, musamman tauhidi ba a gina shi akan zato, ana gina shi ne akan yaƙini. Sai ka yadda ka gamsu 100% akan cewa Allah ɗaya ne da dukkanin sifofinsa, ka yadda duk abin da ya wajabta ma wajibi ne, aljanna samamma ce, wuta ma samammiya ce, Allah ya yi su kuma ya bayyana aikin shiga aljanna da wuta. Su dole sai ka gina waɗannan akan yaƙini da sakankancewa, sannan ne Allah ta'ala zai karɓe ka, kuma haka shi zai gadar maka da ganin girman Allah da ƙauna tasa da matuƙar sa rai a abin da yake gare shi na falala, da kuma matuƙar guda na abin da yake na azaba, don ba zai taɓa fasawa ba. Allah ce fawailun, tsananin azaba ya tabbata, lilladina yaktubuna alkitaba, ga waɗanda suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, thumma yaqulun, bayan su suka rubuta, ba Allah ne ya saukar ba, sai kuma su ce hadha min indillah, wannan daga gun Allah yake, zancen Allah ne, littafin Allah ne, abu kaza abu kaza Allah ne ya ce a yi, abu kaza abu kaza Allah ne ya ce a bari, bayan ko ba shi ba ne. Liyashtaru bihi thamanan qalilan, ba dan komai ba, dan su fansa da wannan abin da suka ƙirƙira kuɗi ƙanƙani na duniya wanda zai faru ya ƙare. Fawailul lahum, to lalle tsananin azaba, bone, shiga uku ya tabbata gare su, mimma katabat aidihim, a sakamakon abin da hannayensu ta rubuta na ƙarya a dangana wa Allah. Wa wailul lahum, kuma ma wa tsananin azaba ya tabbata gare su ba a wasunsu ba, mimma yaktubun, saboda abin da suke yaksibun, abin da suke tsurwurta na dukiya da wata alfarma ko mulki a wajen mabiyansu. Wa qalu, kuma suka ce su dai Yahudu, lan tamassana naru, wuta ba za ta taɓa shafar mu ba ta lahira, Illa ayyaman ma'duda, in ba ‘yan kwanaki ƙididdigaggu ba, daga nan sai mu fice. Kul, ka ce musu, attakhadtum inda Allahi ahdan, kun riƙe alkawari gun Allah ne kan hakan? Falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah ba zai taɓa saba alkawarin nan nasa ba. Am taquluna ala Allah, a dai kawai kuna faɗi kuna dangana wa Allah Maɗaukakin sarki ne, ma la ta'lamun, abin da kuma ba ku sani ba, abin da kun gina shi ne akan zato. Bala, haka ike, wuta za ta shafe ku, kuma dawwama a cikinta, ba ku kaɗai ba, ku ji irinku. Man kasaba sayyi'a, duk wanda ya tsorurci mugun aiki, musamman shirka, wa ahatat bihi khati'atu, wanda kurakuransa suka mai ƙawanya, zanubansa shirka ta yi masa wato ƙawanya, fa'ula'ika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta, ‘yan wuta, wuta tasu ne, tasu ce, su na wuta ne, kuma kun san haka kuke. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin wutar abe baɗan dawwamarwa ne. Walladina amanu, su ko waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka na gargari, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abota aljanna, ‘yan aljanna, su aljanna tasu ne, su na aljanna ne. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin aljannar ababen dawwamarwa ne. Wa in akhadna mithaqa bani Isra'il, kuma ka ambata, ka tuna yayin da muka riƙi alkawarin Banu Isra'il, muka ce da su, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah kaɗai. Wa bil walidaini, su kuwa dangane da iyaye, ihsana, ai tai musu dukkan dangin kyautatawa. Wa dhil qurba, haka kuma ‘yan uwa na jini, kowanne gwargwadon matakinsa a kyautata masa. Wal yatama, haka nan marayu da ke cikinku, ƙanƙananan yaran da iyayensu maza suka mutu ba su balaga ba. Wal masakin, haka na a kyautata wa miskinai, bayan Allah talakawa marashi, mabukatan abin yau da gobe na rayuwa na wajibi. Wa qulu lin-nasi husna, kuma in kun tashi magana a dangane da mutane, ku faɗi musu magana mai kyau, ku gaya wa mutane magana mai kyau, ku tabbatar musu da gaskiya. Wa qulu lin-nasi husna wa aqimus sala, kuma ku tsai da sallah. Duk wannan alƙawari ne da Allah ya yi da Banu Isra'il. Wa atu zaka, kuma ku ba da zakka. Thumma tawallaitum, sannan can sai kuka ba da baya, kuka juya, kuka yi watsi da wannan alkawari kamar ba da Allah kuka yi ba. Illa qalilan minkum, in ba ‘yan kaɗan a cikinku ba. Wa antum mu'ridun, ku gaba ɗaya kusan kuna masu kau da kai, kun yi ko in kula, kun yi shakulatan ɓangaro da wannan dukkan jerin gwanan alkawari da Allah ya riƙa da ku jalla jalalu. Mun ci Allah jalla wa'ala ya gaya mana ce da abin da ya faru da su na mutum da aka kashe, aka roƙa Allah ya bayyana shi a nan gabansu, abin ya faru, ya tashi ya yi bayani, amma duk da haka bai sa zuciyarsa ta yi laushi ba. Shine thumma qasat qulubukum, sai kuma zukatanku ta ƙeƙashe. Zuciya ɗabi'arta shine Ta yi laushi, ta yi laushi. Shi kuma duk abin da yake a bisa ɗabi'a ya kamata ya yi laushi, in ya bushe ya sankare, to ba zai yi daɗin sarrafuwa ba. Allah ya riga ya rubuta abu kaza, abu kaza ya kamata, ko kuma a ɗabi'arsa, a necarsa, ya zama sandararre, mai ƙarfi, busasshe, mara danshi. Akwai abin da kuma Allah ya rubuta a ɗabi'arsa ya zanto tattausa, lallausa, mai danshi. To zuciya tana daga cikin wannan. Zuciya ita ce mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu. A gangan jiki akwai wata tsoka, matuƙar ta gyattu, gaba ɗayan jiki ya gyattu. Ya ce, ala wahiyal qalba, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. In kuwa ta ɓaci, jiki ma ɓaci duka. Ya ce, ala wahiyal qalba. To wannan gaba ita ce zuciya, wannan tsoka ita ce zuciya. Allah ta'ala yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahaman nan ta Allah da yake shi annabin rahama ne, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga alam gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. A dangane da muminai, mutum ne mai tsananin tausayi da jin kai, sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ya ce ana nabiyyur rahma, ni ne annabin rahama, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake tabbatacce da sanadi hasani cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Al'allamati At-Tirmidhi. Haka kuma ya ce ana rahmatullahi al-muhda, ni rahamar Allah ce wanda i bayar, i kyauta da ita ga bayi. Sai Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalb lanfaddu min hawlik. Da a ce kana da kaushin hali, mai kakkausar zuciya, sai su wargaje daga gefenka. So da haka sai zukatan Yahudi suka ƙeƙashe. Idan zuciya, daga cikin abin da ke ƙeƙasar da zuciya shine rashin ambatan Allah ko rashin duban ayoyin Allah kauniya. Idan zuciya ba ta duban ayoyin Allah na kaunu, ba ta tadabburi, ba ta nazari a ciki, to babu shakka za ta ƙeƙashe. Zuciyar da ta nesanci Ƙur'ani, ta nesanci koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta nesanci zama da mutanen kirki, to dole za ta ƙeƙashe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih. Wanda Allah ya yalwata ƙirjinsa, ya karɓi musulunci, dukkan wata koyarwa ta musulunci da ta zo sai ta tarar da zuciyar a buɗe. Da zarar abu kaza bai sani ba, to yana sani, a shirye yake da ya karɓa ya yi. Matuƙar an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, shi kenan. Sai Allah ya ce fawailun, to fa huwa ala nurin min rabbih. Duk wanda yake karɓar wannan yana kan haske daga Ubangijinsa. Sai ya ce fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Bone, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda zuciyarsu ke ƙeƙashe daga ambatan Allah, ba sa tuna Allah, ta bushe. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin mutum bakwai wanda Allah zai sa a inuwarsa ran da ba wata inuwa, daga ciki akwai mai tattausar zuciya, wanda yake rajulan wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Da mutumin da ya tuna Allah shi kadai, ya tuna ayoyin Allah, zakara Allah, ya tuna, ya yi zikirin Allah, ya tuna Allah, sawa'un Qur'ani ya karanta, sawa'un ayoyi kauniya ya yi tunani a kai, sai kawai idonsa ya zubar da hawaye saboda tuna Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana inuwar Allah ran da ba wata inuwa sai wannan. Allah ka datar da mu. To saboda haka, abebaɗan da ke sa zuciya ta ƙeƙashe, Nesa da wahayi, nesa da koyarwar annabawa, rashin shiga cikin bayin Allah talakawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana son zuciyarka ta yi laushi, kana son zuciyarka ta tattausa, ya ce ka ja maraya jikinka ka shafa masa kai. Jan marayu a jiki da shiga cikin bayin Allah masu ƙaramin ƙarfi, wanda kaga ka fi su ƙarfi, ka shiga ka ga yadda suke rayuwa, yana sa zuciya ta yi laushi. Wata rana ina gani gurin mutanen China ko 'yan can haka ne wajen Asian nan, su tun da ba su da Alƙur'ani, ba su da addini samawi, ba su da wata hanya ta tarbiyya ruhiyya da za a dasa wa yara tausayin iyaye da sanin girman Allah da tausaya wa mai ƙaramin ƙarfi, to ba su da wannan a karatu. Addinansu addini ne na maguzanci. To sai a zo akwai cikin wato a 'yan primary ne ko 'yan nursery waɗanda suka ɗan fara tasawa, a cikin wato ainihin topics ɗin da ake musu, akwai wani topics in an zo shi kawai tsayawa za a yi da duk wani wato wani subject ne mai zaman kansa da duk karatu, sai a kunna TV haka, sai a ɗauko hotunan iyayensu yadda suke wahala wajen neman kuɗi. Kaga wannan ya danna cikin ƙasa ya yi dumu-dumu da datti, wani sai kaga yaran suna ta kuka, ana kallon yadda wani ma haka ya rasa ransa. Suna nuna musu yadda iyayen suke shan wahala, sai an je wajen aikin wahala sosai, kaga wani ya yi butu-butu da kwata don ya nemi abin da zai ci da iyalinsa. Kaga wani ya yi butu-butu da ƙurar siminti, wani da gari, wani a ɗaure shi a zira shi rijiya, can a fito da shi ya yi butu-butu, sai ake nuna musu ga wahalhalun da iyayenku suke sha. Wallahi nan take sai kaga yaran suna kuka, suna kuka. To su ba su da seti ne. Kai ko yaranka, koya masa Alƙur'ani, karanta masa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin magabatan ƙwarai, tarihin manyan bayin Allah, sai kaga zuciyar bawa ta yi saki. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci lokaci yakan yi wa sahabbai wa'azi mai kama zuciya, wanda zuciyarsa za ta ƙi, wato in zuciya ta ɗan ƙeƙashe sai ta laushi, kamar yadda yake a hadithin Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu wa arda, wanda yake cikin Sunan na Abi Dawud, yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'iza. Wata rana manzon Allah da ya mana wani irin wa'azi, wa wajilat minha alqulub, zuciya ta kaɗu da wannan wa'azi, wa zarafat minha aluyun, ido ya zubda kuka, ya yi hawaye da wannan wa'azi. Faƙulna ya Rasulallah, ka'annaha mau'izatu muwaddi'. Muka ce ya Rasulallah, kamar wa'azin mai ban kwana. Fa ausina, to yi mana wasiya. Yace usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a. Ina muku wasici da abu ɗaya, ku ji tsoron Allah da kuma sauraron umarnin na sama da kuma yi masa da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da bawa ne shugaban. An gane ko? To so da haka zuciya ana son ta yi laushi. Wallahi ba abin da ke tausasa zuciya kamar Alƙur'ani da zikirin Allah. Ba abin da ke sa zuciya ta bushe kamar nesa da koyarwar Alƙur'ani da zikirin Allah da jin kissoshi na Alƙur'ani. Kamar yadda za ka ji Allah yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Ba a yi fim ɗin da zai baka saƙon da Suratu Yusuf ta baka ba. Ba a yi wani drama wanda za a shigan ma da saƙo kamar wanda Suratu Yusuf ta baka ba. Wani irin saƙo aka yi, wani irin family law aka karantar a cikin Suratu Yusuf, wanda cikin salo na ba da labari kuma wanda yake ba a ƙosawa, wanda ba a gajiya da ji. Duk wanda zuciyarsa take warai, matuƙar ya ji Suratu Yusuf zai ji ba a gajiya da jinta. Wannan kaɗai ta isa ta nuna maka mu'jizar Alƙur'ani. Wa kayfu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Ka duba yadda aka fara kissa Annabi Yusuf da baba da ɗa da uba, soyayyar juna, ‘yan uwa suka kama shi Saboda wai su kau da shi, soyayyar da ake wa Yusuf ta dawo kansu. Suka je suka yi ƙoƙarin kashe shi, Allah bai hukunta haka ba, suka sai da shi aka tafi, amma san dai bai rabu da Annabi Yaqub ba. Aka zo bayan shekaru, sai ga shi zo gabansa suna: "Ya ayyuhal azizu, massana wa ahlana dhur wa ji'na bi bida'atin muzdat." Ya suna: ya kai wannan sarki, mutum ba da suka kai shi, mutumin da suka bubbuge, mutumin da suke ganin ba kowa ba, sai gashi an zo gabansa ana neman taimako. Ya kai wannan sarki, ya kai wannan sarki, muna cikin matsala. Wajina bi bida'atin muzza. Shi kuma can sai tausayi ya kama shi, ya ce: "Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Kun iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf wa akhihi in antum jahilun? Da shi da ɗan uwansa, ba ku san haka za ta faru ba?" To a nan ne fa suka iya tunawa da suka kalle shi da kyau. A innaka la'anta Yusuf? A kai, wallahi kai ne Yusuf. Ya ce: "Ana Yusuf wa hada akhi, qad manna Allahu alaina." I ne Yusuf din, wannan kuma ɗan uwana. Allah ya mana baiwa, Allah ya ce zai yi. Ɗan adam ya ce bai isa ba, ba za a yi ba. Ya hana Allah yin nasa? Bai hana Allah ba. Ya ce: "Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin." Duk mai tsoron Allah, mai haƙuri, to yana cikin masu ihsani. Allah ko ba zai tozarta ladansa ba tun daga nan duniya. A cikin Alƙur'ani, so da in kana bibiyar Ƙur'ani, zaka ji zuciyarka tana laushi, tana taushi. Idan kana shiga cikin bayin Allah, zaka ga zuciyarka tana taushi. Ɗazu na shiga kasuwar Sabon Gari da wato zan yi siyayya. Wallahi ina zaune, banda ayoyi ba abin da nake. Wa ina ganin rana ta bige ni, na gaji, na ga dattijo mai shekara in kace ya haura 60 ba mamaki, kafarsa ɗaya alamar ba lafiya, yana jirgidawa, ya ɗauko tumbucin kayan takalma da kaya haka yana yawatawa, yana so mutum ya saya ya samu 500, 700, kuma haka zai wuni yana yi. Tsohon da ya kamata a ce yanzu a gida yana hutawa, kamar da hawaye. Kuma duk irin za ka ta ganin su luqmatu aish, dan samu abin da suke abincin baki suke wannan. Duk wannan zafin ranar da azumin yana yawo, bai san inda zai tsaya ba. Subhanallah, ga su nan adadi bila adad, ga su nan. Wannan zai sa in dai kana kai hankalinka cikin abubuwan da kake gani, dole ka tuna. Wata rana a unguwar da muke, wasu bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, suna da wata ƙungiya ta renon marayu da kula da su da komansu. Abin sha'awa, har sun gina makaranta, har sun yi kaza. Wani abu ya faru, za a yaye wasu daga ciki, da iyayen marayun da marayun. Aka gayyace mu, muna cikin wanda muka je muka gabatar da makala a gun. Ina gurin kamar yaran an ware su da iyayensu, nan kuma ga manyan mutane da abubuwan da na kalli yaran su kawai suna cikin harkokinsu. Wata magana da na faɗa sai da kowa ya kusa kuka a gurin. Na ce kawai abin da za ka kalli yaran nan, abu ɗaya wanda ya bambanta su da 'ya'yanka kai duka. In ce dukanmu nan kusan kullum kowa yanzu nan aka in gidanmu, kowa in gida za shi zai shiga da abin tsaraba, yaransa suna jiransa, yana zuwa za su taho a guje. Akwai wanda irin an saba nan, shi yana zuwa ledar hanka zai karɓa ya kwance. Na ce su wannan ba wanda zai kai musu wannan tsaraba. Wannan kaɗai ya isa ka tausaya musu, wannan kaɗai ya isa ka tausaya su ganka kawai 'ya'yanka sun san suna kallon babansu. To a cikin akwai wanda bai san uban ba, yana ƙarami ma uban ya mutu. Allahu akbar. To su da haka yana da kyau mutum ya dinga tsayawa yana karatun tanus. Malamai suka ce kar ka dinga rayuwa far yi, ka fita ka tafi wajen aiki ko kasuwa, dare yayi ka dawo harkokin gidanka, bacci ya danne ka, ka dinga samun a wuni ko a sati awa ɗaya ka kashe wayoyinka, inda yiwa ka tsaya ko a daji in kana tafiya, ka je wani guri silent kawai ka tsaya kai tunanin rayuwa, ka tuno abubuwan baya, ka tuna halin da kake ciki, ka tuna abin da yake gabanka. Sai ka tuno baya, iyayenka kana raye da su har yanzu, ya ka tuna da ya suke maka, Yanzu ya kake da su? Wanda kuma suka rasu, ya kake ji lokacin da ka je za a sa mahaifinka ko mahaifiyarka a kabari? Ya ka ji in matarka ta rasu? Ya ka ji sanda ka sa ta a kabari? Kai kuma me yake jira? Ire-iren waɗannan su sa zuciyarka ta dinga rayuwa. Shi yasa Allamatul Hariri a cikin Maqama ta 10 ya ce: anastu fi min qalbi alqasawa hina halaltu Sawa, fa akhadtu bil qabri al ma'thur fi mudawatiha bi ziyarati al qubur. Yace da na tsaya na hangi zuciyata, harkoki da bige-bige na yau da gobe sun sa zuciyata ke ta bushe. Sai na sanda na shiga garin Sawa, sai na ce to bari in yi riko da wani hadisi wanda yake ta fuskar ma'ana a lafazin haka bai inganta ba, a cikin Sunan Tirmidhi, da Annabi alaihi salam ya ce: innal quluba la tasda'u kama yasda'u al-hadid. Zuciya ma na tsatsa kamar yadda ka san ƙarfe na tsatsa. Qalu wa ma jala'uha ya Rasulullah? Suka ce, manzo Allah, me yake goge ta? Yace tilawatul Qur'an wa ziyaratul qubur. Tilawan Alqur'ani tare da sani me kake cewa, da kuma ziyartar makabarta. Duk wanda ya je makabarta kawai ta ce shi karatu. Wani ya ce: ataitul qubura fanadaituha fa aina al mu'azzam wal muhtaqar. Da na je makabarta sai na kira 'yan makabartar ni kadai, sai ya ku jama'an mutanen makabarta, ina wannan da ake girmamawa a rayuwa yau? Ina wanda ake wulakanta wannan? Ce fa matu bi jami'an fala mukhbirin, aya sa'ili am unasin madaw, ama laka fi ma madaw mu'tabar. Yace sun yi shiru, ba mai mun magana. Yace kai mai tambayar wane ya tafi ne, wane ya tafi, yace kai tafiyar tasu bai zama ba abin izina ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib, wa'rif Aliyan ay wali al-khilafata sihru Ahmad ba'dahu, a'ni al-Ali al-alim ar-rabbani, zawj al-batul akha ar-rasul wa sihrahu, layth al-urub munazil al-aqran. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, gashi mijin Batul yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi gwarzon yaƙi, gashi kuma khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce: Aliyu minni wa ana min Ali, anta minni wa ana minka ya Ali. Haka ya gama sallallahu alaihi wasallam, asalin su ɗaya. Wata rana kawai aka nemi sayyidina Ali aka rasa shi. Ana ta nema, ashe da daddare ba ya je makabarta, ya samu kabari da kabari ya kwanta yana ta kuka, iya cewa ni ma yanzu nan zan shigo, ni ma yanzu nan zan shigo. Shi ko wanda yake cikin nan wuri ya yake ji? Ta yi masa ko ba ta yi masa ba? Ba ta yi masa ba, magana gyara. Haka za ka ga yana yi, radiyallahu anhu wa arda. Wata ran haka zai ɗebi almajiransa ya je makabartar ya tsaya ya yi ta magana da yana nufin kamar wanda suke kwancan, duk ba mai ba shi ansa. Sai ya tambaye su ya ce, ya kuma abota kabari, akwai abin da kuka gani wanda ya fi muku amfani? Sai ya juya ce almajiransa, da akwai wanda zai ban ansa ta za su yi. Ba abin da suka gani wanda ya musu amfani irin waɗannan ayyuka na addini da Allah yake cewa yi ka yi ka samu ka tsira. So da haka ƙeƙasar zuciya musiba ce. Duk wanda zuciyarsa ta bushe, za ka tadda shi, shi ma baya jin daɗin mu'amalar kansa, domin hatta kansa sai ya dinga zalunta. Duk mai busasshen zuciya, wallahi har kansa sai ya dinga zalunta, sai ya zalunci iyalansa, sai ya zalunci abokan zamansa, sai ya zalunci al'ummar duk da za su yi mu'amala da shi. To haka Yahudawa suke. Qasat qulubukum, tare da cewa abubuwan da ya hukunta ya kamata a ce a ɗabi'ance zuciya ta yi laushi, ba abin da Yahudawa ba su gani ba, amma zuciyarsu ta bushe. Allah ce fahiya kal hijara, kamar dutse. Aka yi tashbihi, wanda tashbihi ne da aka yi da abin da yake hissi da wanda yake ma'anawi. Alhijara, dutse, ƙeƙashewarsa aba ce hissiya, za ka iya ganin bushewar dutse, amma bushewar zuciya ba abu ne da ake gani ba, na ma'ana ne. Ma'ana ce to haka an kamanta maka zuciyar Bayahudi.
Domin Allah ya bayani ce inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. A dutse ba ko wanda ruwa ke fitowa a cikin sa, tsoron Allah ya sa yake yin wannan. Wa inna min alama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Akwai mai tsagewa ruwa ya dinga fita. Wa inna min alama yahbitu min khashyati Allah. Akwai bonda dutse ne yana sarewa ya faɗi don tsoron Allah. To kai in baka ji tsoron Allah ba asara kai ba, dutse yana cin yana tsoron Allah. Allah ce law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wannan Qur'an da kake gani da dutse aka saukarwa, to ka gan shi ya nutsu yana faffashewa daga tsoron Allah, saboda tsoron Allah. Amma kai an karanta zuciyarka bata bushe ba, ta ƙi laushi, ta ƙi laushi. Tilawatul Qur'an a kamar yadda alamatul shi Hariri yake cewa du'amatul aqran anasu bi qalbika min tilawatil Qur'an. Kaje cikin abokanai ana shira, ana shewa, ana kakaci, ana zolaya, kafin nutsuwa da ɗaya mai kewa da shi akan kaje ka karanta alqur'ani, ka karanta alqur'ani. Tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraq sahillahi. Ibn al-Qayyim ya kaito a cikin Ighathatul Lahfan, sai kaga mutum ana wani karanta Qur'ani, ana Qur'ani, sai kaga ya ɗan yi shiru ya sunkuyar da kai, amma ba tsoron Allah ba ne ba. Wani yana nan wani tunanin a gama karatun da ya je ɗan tsayar da yake so yi. Wa atil gina'u fa kal habiri tanaqahu wallahi ma raqasu li ajli llahi. Kaga in an zo wajen kiɗa ana rawa, ana tunkuɗe tunkuɗe da kasan jakuna. Ya za a ce ana aikin Allah kuma ya hada da rawa? Iffun wa mizmarun wa nagmatu shadini famata ra'aita ibadatan bi malahi. Ana kiɗan ana waƙa, a ce an sa Allah harkar, ba a wa Allah wannan sabgar jalla jalalu. Saboda karatun Qur'ani inda zuciya kalau take, ba abin da yake sa ta yi laushi ya raba ta bushewa in ba karatun Qur'ani ba. Domin gashi dutse Allah ya ga mana la ra'aitahu khashi'a mutasaddian min khashyati Allah. Shi yasa sai Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nas. Sai kai wa kanka matsayi a dangane da Alqur'ani. An ce maka in dutse ne zai fashe, to kai kuma zuciyarka ya? Sai ce to mun gama buga misali, sai ka kwatanta da taka zuciyar da dutse wace tafi kwari. Ya kake ana karanta Alqur'ani? Ya kake jin Qur'ani a ranka? Shin kana jin wani wato gibi a zuciyarka in ta daɗe bata ji Qur'ani ba? Kana jin wani gibi ko kana jin buƙatar ka normal normal tana biya? Kana jin natsuwa ko da baka yi karatun Qur'ani ba kuma baka ji ba? To akwai matsala. Kaga bayan Allah sun nutsu, sun ji wato sun ji dirar kalmomin Allah, amma ka ji kai zuciyarka koko kaɗan, ai da matsala. Shi yasa Imamun Nawawi rahimahullah a littafinsa mai suna wato ainihin At-Tibyanu fi Adabi Hamalatil Qur'an, babi ya kulla akan hukuncin karatun kuka a wajen karatun Qur'ani. A ciki ya kawo wani hadisi wanda Imam Al-Ghazali rahimahullah ya fidda shi a cikin Ihya Ulumuddin, da hadisi yake cewa iqra'ul Qur'ana fabku fa in lam tabku fatabakau. Ku karanta Qur'ani ku kukan gaske, in ba za ku iya kukan gaske ba ku yi ko kukan wato kukan ƙarya ne, ku ƙaƙaro ne kukan. Imam Nawawi yake cewa in kana karanta Qur'ani ka yi kuka in ka ji ana faɗan a wata rahama, gudun kar ta kubuce ma ko baka da rabo a ciki, ko in ka ji ana faɗan wata azaba ka yi kuka gudun kar ta cimma saboda kana da laifuka. Idan waɗannan abubuwan ba su sa ka kuka ba, to ka yi wa kanka kuka akan zuciyarka dai ta mutu kawai, zuciya ta mutu. Domin Allah ya gaya mana innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujadan wa yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Su wanda ba ka ba littafi kafin Qur'ani, idan ana karanta musu da sun zo sai ka ga wato suna kuka. Tun zamanin Annabi alaihi salam, lokacin da Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda suka je wajen Najashi suka karanta mai Qur'ani, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Allah ya ba da labari a cikin Kiristoci akwai wanda in sun ji Qur'ani suna kuka. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum Tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Idan suka ji abin da aka saukar na gaskiya, sai kaga suna kuka, suna hawaye, suna cewa Ubangijinmu ka rubuta mu tare da wanda suke masu shaidawa. Amma ina musuluncin naka? Wanda ba musulmi ba, jinsa a farko na Qur'ani ya sa shi kuka, yana kuka saboda me? Zuciya kama zuciyarsa. An gane ko? To saboda haka babu shakka ke ƙasa zuciya masifa ce. Annabi Dawud alaihi salam tasbihinsa tare da duwatsu yake yi, karatunsa tare da duwatsu yake. Allah jalla wa ala ce inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Mun hore masa duwatsu tare da shi suke tasbihi, mun hore masa tsuntsaye suna komawa ga Allah tare da shi, sun taru tsuntsaye. Amma mutum za a karanta da musulmi da sunan mumini, shin tilawar ake yi ko kuwa a'a ma wato fassararsa ko tarjamarsa ake yi? Ba ka ga abin ba kyau. Saboda haka mutum ya dinga lalubar zuciyarsa, ba ka ba ta zama cikin masu bushewar zuciya. Su ku Allah ta'ala ya mana fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Babban abin da yake sa zuciya ta kekashe, nesa da alqur'ani, nesa da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, nesa da karatu, nesa da zikirin Allah, kamar yadda Allah jalla wa ala ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Har yau lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zuciyarsu ba sa nutsu da zikirin Allah ba. Wa ma nazala min al-haqq, da abin da Allah ya saukar ya karayar ta zuciyarsu mana, takhsha zuciyarsu ta karaya saboda wannan Qur'ani. An gane ko? Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl, bai kamata su zama kamar waɗanda aka taɓa ba wa littafi kafin su ba. Fatala alaihimul amad, da suka ga zango ya musu tsawo, fa qasat qulubuhum, sai zuciyoyinsu ta bushe. Wa kathirun minhum fasiquna, da daman su fasikai ne. Kaji sakamakon kekashewar zuciya sai ya zama fasiki. Bai kekashiya kamar yadda muka faɗa, shi kansa baya jin daɗin kansa, ballantana wani ya ji daɗinsa. Sannan kuma baya tsoron azabar Allah, baya tausayi, kuma duk wanda bai tausayi, Allah ma baya tausayinsa. Annabi alaihi salam ya ce in hamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, na sama ya tausaya ku. Wata rana Annabi alaihi salam yana zaune, sai ga Alhassan ya taho, ya taho a guje, ya suri jikansa, ya sumbace shi, ya rungume shi. Sai aka rubuta Haris, irin mutanen nan masu zafin hali, wani mutumin ƙauye ya zo ya ce a tuqabbiluna sibyanakum ya Rasulullah? Sai ya Rasulullah, ka kuke shagwaba yara har wani sumbata su kuke kuna wasa da su? Ya ce ‘ya'yana 10 ko inda nake ba wanda ya san zo ban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi wani irin kallo, ya ce aw amliku lak, me zan ma bayan Allah riga ya zare tausayi daga zuciyarka, ya ba ka da tausayi. ‘Ya'ya 10 ka zama musu kamar wani abin nan dodo, kana ba su tsoro. An gane ko? Ina za ka ci tausayi? Ba ka jin yara ƙanana a jikinka, ba ka wato ainihin shiga cikin masu ƙaramin ƙarfi ƙasa da kai, ka ga yadda suke rayuwa. Ka je ƙauyuka ka gani, kai ruwan da za ka sha na roba mai kyau, su ko zuwa suke su da dabbobinsu, dabbobin na sa baki na sha, su ma suna ɗibawa suna kai gida suna tacewa kuma suna sha suna rayuwa, ba sa jin cewa a cikin damuwa suke. Wata shekara da azumi mun taɓa zuwa wani gari, mun je tafsiri. Mun je tafsiri, garin ba birni ba ne, ƙauye ne. Allah da iko, mai gidan da muka sauka, irin an mana sauka ƙarshen sauka, lokacin shan ruwa ya yi, ƙaton faranti aka kawo wasu ɗirka-ɗirkan tuwo da rogo da wani kakkauran kunu ma ba kai, subhanallah, abubuwa da iri-iri. Wallahi Alaji, abu ɗaya ban iya ci ba ciki.
Kuma da yawa iya ta murna an kawo ruwa kan an cicciko kwanukan shan ruwa, da ka buɗe ruwan malam ka ga yayi wani yalo ba. Ya ɗan yi sanyi dai haka, masha Allah. Abin da ba zan iya manta yawa, maimakon dabino kanya busasshiya baro ake ce mata ko aka kawo mana. Ga abin da na iya sha tunda ana ƙishirwa shine a sirki ruwan aka marsuna. Amma tuwon nan gitika gitika aka an cika shi. Shi ai kawai da wannan za a sha ruwa. Subhanallah. To shi iya abin da yake da wannan yake, kuma yana nishaɗinsa lafiya ƙalau ƙarƙarfa malam, masha Allah. Kaga da aka yake ci wannan ci Allahu akbar. Shi wannan shine abin shan ruwansa. Ka gani? So wani ma bai samu wannan ba. Kunu zai sha, ya ci tuwansa kawai ya tashi kama harkarsa. Shikenan ya sha ruwa. Kai ku ka gama cin kaza ka daka tsaki ka ce ko ba sa gishiri ba, ko ba kaza, ko ba kaza, saboda rashin godiya Allah. Ko ka cinye wa kaza ƙwayaye soyayyu, amma kuma ka dinga cewa kai baka bai yi daɗi ba ko wani makamancin haka. Allah ka samu dace. Su da ka ba a san zuciya ta bushe, ka dinga mata training, ka shiga ka mata, ka matsa mata, ba ka za ta kai ka tabaro. Za ka zo kare wa iyalinka mummunar ɗabi'a, kana matsa musu, sun shiga cikin lokacin da ya kamata ka tausaye su, amma saboda ƙeƙashewar zuciya babu wannan. Kuma duk wanda ya biye wa Yahudawa irin wannan rayuwar zai ta ƙeƙasar zuciya, haka suke. Allah ta'ala ya ce, afatatma'una an yu'minu lakum. To irin waɗannan su ne kake tsammanin za su yarda da ku? Zuciya ta bushe, baya jin wa'azi ai. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Cikin su akwai mutanen da suna jin zancen Allah. Menene zancen Allah? Alqur'ani. Inda wani abu da zai gyara mutum bai kai Alqur'ani ba. Duk mutumin da Qur'ani bai gyara shi ba, ba abin da zai gyara shi, ba abin da zai gyara shi. An gane ko? Saboda haka, thumma yuharrifuna, saboda rashin kunya su canza zancen Allah. Zance ko ba na Allah ba ne, ka canza shi akwai haɗari. Yanzu alal misali, mutum ne, wani mutum ya taɓa yin wani abu, yana da wasu yara a ƙarƙashin sa haka, babban mutum ne. To idan zai karɓi kuɗi a banki, yakan rubuta wannan cek ake cewa ko, sai ya bayar. To ɗaya daga cikin yaran sai koyi ya ƙware irin iya rubutunsa. Wata rana an daɗe zancen, sai ba shi ya je karɓo masa miliyan 1 a banki. Miliyan 1 na kaga idan aka yi ɗaya za a yi ta yi zero har guda shida. Da ya zo ya ƙware a rubutu, ko ba a rubuta in word ba ne, sai ijawo gaban wannan ɗayan goshin ta ya ɗanyo gaba, can wutsiyar ta ta yi za ta yi baya, ya koma nawa? Biyu. Ko? A ba haka yi ba kai, afuwan. Zero ya ƙara a kan ta miliyan, ya zama nawa? Eh? Miliyan 10. Ya yi zero shida ya ƙara zero ya zama zero bakwai. Yanzu idan aka je miliyan ɗaya ɗaya suke da miliyan 10? To haka ba wanda Allah ya kazance juyarwa mutane ya kawo musu, maimakon a yi a fidda miliyan 1, miliyan 10 za a fitar. An yi barna ko ba yi barna ba? An yi barna. Daga baya aka gano shi. Akwai Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, babban malamin na Saudiya. Mutum ne mai kyauta, dan shi ya zauna a ofis ɗinsa aiki biyu yake. An sakatarensa biyu ne, wanda zai dinga ɗaukan telefon kiran waya an masa na fatawa, da wanda zai dinga sauraron waɗanda suke zuwa buƙatar neman taimako. Wani ɗan Najeriya ɗalibi a jami'ar Madina ya je neman taimako, ya ce yana son ya tauna littafinsa gida, kuma gashi bashi da kuɗi. Sai Sheikh bin Baz ya ce mai rubuta cek ɗin ya rubuta mai riyal 3,000. Shi kuma da ya je ya ƙara zero shi ba. Ka san ziron su ɗigo ne kawai, cak, da ka ɗigo ɗaya aka kayi zero zuwa can. Da ya ƙara, to abinka da ɗalibi, shi ma ko ba bai rubuta amma wannan na wani ɗin ba ne, yana zuwa banki suka gane yaron nan ƙara ɗigon yayi. To Saudiya akwai ɗaukan mataki idan mutum ya yi. Dandanan aka tada hankali, aka ɗauro shi, aka yi sa mai ankon, aka tahowa ana zuwa gidan shek, ake tuhuma, aka ce ai shek ga hukuma ce ta zo. A me faru, me faru? Wani bawan Allah ne ya hayyace ka, me?
Me yayi? Ya ce miskin, miskin ne faru? Aka ce ka rubuta mai ga yadda muka ga alama 3,000 ka rubuta, shi kuma ya mai da shi 30,000. Ya ce Allahu miskin, miskin, ni ne na yi kuskuren, ku ƙyale shi, ku kwanci, ina ce ne ba ku masa wani abu ba. Ya dinga faɗa, ya ce a ni ne kuskure, ku kawo wannan ɗin. Ya yaga, ya rubuta wancan, ya ce ku sake shi tafiyarsa. La ilaha illallah. So da tsananin samaha ta wannan bawan Allah ce shi da rahama. So almuhim dai, ba a san zuciyar bawa ta ƙeƙashe, kuma nesa da Alƙur'ani da wa'azi shi ke ƙeƙasantar da zuciya. Hatta kuma wa'azin ya kamata kai kanka ka dinga bibiyar wanda idan kana jin karatun su ka san yana taɓa zuciyarka, ba wanda kawai zai ta gaya ma abubuwan da ranka yake so ba, ya tafiyar da kai, ya je kai ka ya baro. Duk wanda kake bibiya a malamai, ka ji kana bibiyar karatunsa baya haifar ma da tsoron Allah, to ka tuci kanka ko ka tuci shi abin da kake saurara. In ma dai abin da kawai kake so yake gaya ma, shikenan sai a samu matsala. In malami yana ganin cewa abin da al'umma suke so shi zai gaya musu, gudun ɓacin ransu, duk wani abu da ya ɓata musu rai sai a kauce, sai a samu matsala. Allah kiyaye. To saboda haka Allah yake gaya mana suna jin zancen Allah, thumma yuharrifuna. Mutumin da ya canza zancen Allah ba abin da ba zai iya ba, min ba'di ma aqalu, sai kuma da suka hankalce shi, ba wai su gane ba. Da rashin sani ne yasa mutum ya canza, za a masa uzuri. Wa hum ya'lamun, suna sane. Ce idza laqul ladina amanu qalu amanna. To ita kuma gaskiya duk wanda ya taɓa yin ta ko ya santa, in ma bai yi ta ba, to Allah ba shi ba nutsuwa. Shi yasa su Yahudin munafukan cikin su da sun haɗu da muminai sai su dinga cewa ai mu ma mun imani. A idan ba imani yana da kima a gaban su a gurin su ba, me yana fara haka? Sannan abu na biyu, duk mutumin da yake da alamun munafunci, to shi kullum so yake mutane su yarda shi yana yin daidai, ba Allah yake nema ya yarda da shi ba. Idan dai Allah kake so ya yarda da kai, ba ruwanka da gaya wa mutane. Tun a farkon Bakara zaka suna cewa a'a amanna, ai mu mun imani, mun imani. To wace ka faɗa? Allah kaiwa ko kai wani kaiwa? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafikai su taso ba dan komai ba, wai zo suna ga manzon Allah, ai da ba mun shaida kai manzon Allah ne. Ce to me? Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Ya Allah san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya shaida munafikai ƙarya suke, ƙarya suke. In sun yarda sun yi imani su faɗa musu, Allah ya sani. Allah ke wa imani ko mutum? To so da haka nan ma Allah ke ga mana wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sun kaɗaita da junan su, qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, suna cewa ƴan uwan nasu, a ya za ku dinga gaya musu abin da Allah ya fata ya buɗe muku ya sanar da ku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su yi jayayya da shi da ku a wajen Ubangijinku. Afala taqilun, yadda ba ku yi hankali ba. Wai Yahudi ne suke gaya wa ƴan uwansu wanda suka yi imani, idan suka gaya wa mu'minai imani daidai ne, bin Annabi alaihi salam daidai ne, wai idan an je gaban Allah za su tona asiri. Allah bai sani bai da suka gaya mai. Allah ce awala ya'lamu, yau abu sani ba ne, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ai Allah ya san abin da suke boyewa da wanda suke bayyanawa, ba sai mu'mini sun gaya masa ba, ya sani, ya san sun san hakan, kin yi ne ko suke yi. Allah ce wa minhum ummiyun, a cikin su akwai jahilai. Ummi shine wanda zai karanta littafi amma bai san me a littafin ya kunsa ba. La ya'lamuna alkitab, san komai a littafin ba, an iya tilawa illa amani, sai karatun kawai. Aka wasu malamai sun fassara amani karatun, wasu kuma sun fassara da burace burace. Hatta ilimin addinin babu, sai kawai abin da ransu ya shata sai su faɗa, sai eh haka Allah yake so, eh haka Allah baya so, ba kuma ba ilimi, ba ilimi, ba a yi karatu ba, ana son malinta. A cikin Yahudawa aka fara wannan, kuma ko musulmi akwai mutum bai da ilimi, a masa tambaya bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, ya dinga gaya wa mutane abin da bai sani ba. Jahilta wa ma tadri bi annaka la tadri, wa man li bi an tadri bi annaka la tadri. Bai sani ba, bai san bai sani ba. Ina ma ya san cewa shi bai sani ba, da watakila ya san bai sanin ba ya koya. Shi yasa Malam Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya ce mutane kala uku ne: rajulun ya'lamu wa ya'lamu annahu ya'lam, ga mai ilimi ya san kuma yana da ilimi, ya ce wa zalika alim alim, to wannan mai ilimi ne, ku koyi karatu a kusa. Wa rajulun Yadri la yadri wa la yadri annahu la yadri. Akwai wanda shi kuma bai sani ba, bai san bai sani, ya ce wa zalika ahmaqun fatruku. Bai sani ba, bai san bai sani, saboda haka bai da shiri bai sani, wannan wawa ne, ku rabu da shi. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Shi kuma wani bai sani ba kuma ya san bai sani ba, wa zalika jahilun fa'allimu. Wannan mai koyon ilimi ne, ku ba shi ilimi. An gane ko? To da yawa a cikin Yahudawa littafin ma kawai karatun suke, ma'anar ba sani ba. A cikin nan akwai narko ga mutumin da Allah zai ba shi haddar Qur'ani, kuma iya da damar ya je ya yi ƙoƙari ya san me Qur'ani ya faɗa. Ba dole ba ne sai ka zama malamin tafsiri, amma dai duk ayar da za ka karanta ka san me take ɗauke da shi na saƙo, wannan sai ya fi maka tasirin karatun a ranka. La'alla shi yasa wasu ƴan uwan gardawa za ku ga suna karatu a gabar da ya kamata mutum ya yi ladabi, sai ga suna yin wargi a gun. Irin gurin faɗin Allah, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, irin nan ƙasa ƙasa ake da murya. Amma wani zai faɗi wannan ayar ma a lokacin da yayi wasa ko yayi dariya, bayan Allah ake gaya bakar magana a gun. A wajen gullat aidihim nan ake daga murya. Shi yasa kana son ka ji karatu wanda yake na ladabi, ka ji irin su Al-Muhammad Siddiq al-Minshawi, Sheikh Mahmud Khalil al-Husari, al-Imam al-Haramain. Idan kana neman waɗanda suke kula da waɗannan sosai, irin su Abdullah ibn Awad al-Juhani. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula, sai a faɗa hankali. Wajen gullat ne kaji kamar an watso maka ita, gullat aidihim. To kaji karanta Qur'ani tare da zuciya ke, an gane ko? Amma wajen wannan farkon zaka tarar da wani rashin sanin fassara, ɗan uwa abin tausayi, yana faɗa yana wargi, ko yana waye, ko yana kaza, ko ya zo inda Allah yake takama yana cewa innani ana Allahu la ilaha illa an, wanda ya kamata mutum yi ladabi a gurin. Ko ma ka ji mutum ya zo wurin da Allah kaɗai ya isa ya gawa annabi irin wannan maganar, amma ya kawo yana wuri iyaka Allah yana cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Wani sai ya faɗa da ƙarfi yana wasa, annabin kake ga haka ko kuma kai waye? Yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk. Wani sai ya zo gurin ya faɗa da wargi, balligh ma, da wa kake gaya wa wannan magana? Gurin da Allah ta'ala ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kai ƙasa ƙasa, kai ladabi, annabi ake gawa. Amma za ga ya kawo wasa ko walau taqawwala alaik, haba Alaji, da ka san wa kake gaya wannan, an gane ko? Gurin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u, da ladabi da wurare barjak suna na alqur'ani, wanda ba a banza malaman zaka ji suna daga da murya da ƙasa da ita ba. Wannan ma karatu, wannan haka ne karatu maza Allah yake ba, qira'atun mufassara, wato karatu ne wanda shi kansa yana fassara kansa. To bin irin wannan ƙa'idodin da abin da ya shafi alwaqfu wal ibtida, wajen da ya kamata a tsaya da wajen da ya kamata a tashi. Shi yasa da Allah sallallahu ala ya ce wa rattalnahu tartila, Sayyidina Ali ya ce shine tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuquf, wa ma'rifatul wuquf. Mutum ya tajwidin harufa kuma ya san gurin da ya kamata a yi waƙafi, wannan shi ake nufin tartilin Qur'ani. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah ya ce la ya'lamuna alkitaba illa amani wa fawailul lahum mimma katabat aydihim. Bone ya tabbata gare su saboda abin da hannunsu ya rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun. Bone wa ya ce la ya'lamu alkitaba illa ma wa inhum illa yadhunnun. Su zato face suna zato. Kamar yadda na faɗa, ba a gina addini akan zato. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innamal a'malu binniyat. Ba zato ba ne wannan, tabbas ne ka kudirce annabi ya faɗa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Ba zato ba ne wannan, tabbas ne annabi ya faɗa. Zato kala biyu ne, akwai adh-dhannur rajih, akwai adh-dhannul marjuh. To dole ka ɗauke shi dhannul arrajih ba marjuh ba. Amma idan ka zo kana kokonto, annabi ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, to ko ya faɗa ko bai faɗa ba, to in ka ga bai faɗa ba ma dama ni ban yi ba ban yi laifi ba, kuma ya faɗa to ka jefa kanka a cikin wato ainihin Haɗari. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa yana daga cikin sunayen Allah kaza, sai ka zo to ko gaske ne, tunda kai ba baka tabbatar ba. Dole sai ka gina addini akan yaqini. Karatun Fatiha sallah wajibi ne. Annabi alaihi salatu ce man lam yaqra bi fatihatil kitab fala salata la. La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Ba sallah ga wanda bai karatun Fatiha ba. Sai kake cewa to ba dai sani ba ya faɗa ko bai faɗa ba, to ina ga dama na yi nuna gada, saboda ka gina abun ba akan azzannul arrajih ba. Dole ka gina addinin ka da itiqadin ka akan wannan. Yahudu sun gina addinin su akan zato ne, suna ganin zai yi ko ba zai yi ba, kamar yadda suke cewa in nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustaqinin. Duk da yake Imam Malik ibn Anas rahimahullah in ya ba da fatawa ba hadisi ba, a cikin fatoyinsa sai karanta wannan aya ce inna dhannu illa dhannan wa ma nahnu bimustaqinin. Ma'ana a ta fuskar fahimta yake magana, ba ta fuskar shi abin da ya tabbata na sunna ya tabbatar ba. Shi yasa yake da yaqini. Imam Malik yana karantar da hadisin Annabi alaihi salam a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zo sai ce haddathani Nafi' an Ibn Umar, sai ce an sahibi hadha al-qabr. Kai tsaye yake faɗa, na ji gurin Nafi malamina, ya ji wurin Ibn Umar daga gunne wannan kabarin. Kai tsaye yake faɗa ba a shakka, saboda ya tabbatar Nafi'u ba zai wa Abdullahi Ibn Umar ƙarya ya ce Annabi ya ce bai faɗa ba. Abdullahi Ibn Umar ba zai wa manzon Allah ƙarya ya ce bai faɗa ba, ya ce ya faɗa. Shi yasa yake da tsari na tsanantawa wajen ƙin karɓar hadisai in bai inganta ba. Imam Malik ba ya ce ya tadda malamai sun fi 70 ko ma 100 a masallacin ma'aikin Allah sallama, kowanne yana da dukkansa ta karantarwa. Ya ce ban karɓar, ya ce saboda ƙimarsu da falalarsu da walitakarsu, in mutum ya roƙi Allah yana iya yin ruwa take nan, amma ba zai karɓi hadisin Annabi abunsu ba. Aka ce saboda me? Ya ce li annahum laysu ahlal fan, dan ba fannin hadisi suke ba. Ina tsoron kada su yi wa manzo Allah ƙarya kuma na zo na cigaba da ɗorarwa. In zo masallacin Annabi alaihi salam yana kwance a masallacin, ina cewa ya ce kuma ƙarya ne, ce to wurin da wannan zancen ba. Amma duk abin da kaji Maliku ya faɗa, ya gamsu, ya tabbatar malamansa su suka gaya masa, wanda bai yadda za su yi ƙarya ba, su ma malamansa sabai su gaya musu, su kuma daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki ko magana. To ba a gina addini akan zato, sai akan yaƙini, kamar yadda dama haka kake, kana sallanka akan yaƙini, kana azuminka akan yaƙini. Wannan yasa an ka samu kuskure a sallah kana cewa malam mutum in yayi sallah ya kaza ya kaza, in ya gama kuma sai ka ji ka nutsu. Haka in kai azumi, malam mai azumi ne ya kaza ya kaza, malam bai baka fatawa sai ka ji ka nutsu, saboda ka gina addinin ka akan yaƙini, ka tafi akan haka, ka riƙe haka. In Annabi alaihi salam ya ce wanda ya ce kaza Allah zai bashi aljanna, ka faɗa kanka tsaye, ka yadda Allah zai baka. Aka ce ma Annabi ya ce duk wanda ya yi kaza Allah zai bashi aljanna, zai kare shi daga wuta, ka gamsu 100% kuma haka yake, kuma insha Allah hakan ne ya tabbata. To shine ka gina addinin ka akan yaqini, ba akan zato marjuhi ba, shine sai ka zauna lafiya. In kuma ka wallahi sai shaitan ya shigo ma. Allah ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, tsananin azaba ya tabbata ga masu littattafa, masu rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna, sai kuma su ce hada min indillah, wai wannan daga gun Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su fansar da shi kuɗi kankani. Fa wailul lahum mimma katabat aydihim, bone ya tabbata akan su saboda abin da suka rubuta a hannunsu. Wa wailul lahum mimma yaksibun, bone ya tabbata gare su saboda abin da suke tsoronta. Wannan ayar ɗan tatsine suna ɗaukanta suna ɗora ta akan malaman hadisi da na fiƙihu saboda tsabar rashin sani mai Qur'ani. Tun da muka ɗauko maganar nan an san da awa suwa ake, da Yahudawa ake, ayar da Yahudawa suke, kuma mai ziya bai ce maka ya ɗauko maganganunsa ba ne ya faɗa, fahimta ya samu a Ƙur'ani da hadisi. Haka mai risala, kuma Bukari bai ce maka maganarsa ba ne ba, sa'i maka haddathani Abdullahi ibn Maslamata ibn Qa'nab an Malik an Nafi' an Ibn Umar an Rasulillah. Haka yake faɗin isnadinsa, bai faɗa da ka ba. Wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Shi ba magana sa bace, ta manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka kuma ya tabbata ya faɗa, kuma ya istikhara, kuma malamai sun karɓe shi, ya bi dukkan hanyoyi, in ka karanta za ka gani. Saboda haka masu Bukhari ba kirkirar littafi ba ne, maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Izziya, Risala, Ahalari, Muktasar da dukkan kutub fiqhiyya ba littattafa ba ne kirkirarru. Fiqhun abin da aka fahimta ne na Alqur'ani aka rubuta aka hada. Saboda haka aya tana magana ne akan Yahudawa, kuma ta shafi duk wanda zai wa Allah ƙarya. Sannan malamai suka ce duk mutumin da zai ɓoye gaskiya dan a bashi wani abu ko an bashi duniya da 'ya'yanta, dan abin kaɗan ne, samanan qalilan. Mutumin duk da zai ki gaya wa mutane gaskiya don samun amfanin duniya, komin yawansa, sunansa thamanan qalilan. Hal dunya wa ma fiha jami'an siwa ruqyal manami aw al gubari. Yace duniya wata aba ce ma ba kamar mafarki ko kura ba. Hal du'ama fiha in nazarna siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Duk ni'imar da kake gani a duniya, inda ka san inuwa in yini ya tafi za ta tafi, to haka za ta kasance. Wannan duniyar ba wata aba ce, ko me ka samu in ka saki addini ko kai kan tafi da addini ko ka ɓoye gaskiya don ka samu wani abu na mulki ko ka faɗi ƙarya don ka samu wani abu na duniya, sunansa thamanan qalilan. Wa habna qad wajadna kulla watrin wa tala biha al-mata'u ila inqida'i. Ka ɗauka a duniya ma duk abin da muke buƙata mun samu, kuma mu daɗe muna jan zaren mu, dole kuma wata sai ya ƙare. Ya katiba duniya damiyata innaha sharakun rada wa qararatul akdari. Darun mata ma adhakat fi yawmiha abkat gadan bu'dan laha min dari. Yace kai mai neman duniya kaskantacciya, tarko ce ta halaka gurin gurɓace gurɓace. Duniya yau ta baka dariya, kuka gobe za ta saka. Aiko tun da gida irin duniya. Allah ce ma hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib. Ana rayuwar duniyar wasa ce da wargi. Nawa aka yi manya manya sun wuce. Sa'altuka aina man nasara rasuli min al-khulafa'i wa shibli kibari. Wai ina ma waɗanda suka taimaki addini zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina manya manyan kalifofi ba sa nan. Ka allam yukhlaqu aw lam yakunu siwa atharihim ahlul khiyari. Inda ka san ba a halice su ba ko ma ba su kasance ba, in ba abin da suka yi ba, to kai ma haka wata za ka bari, ko ka ji daɗin ko baka ji daɗin ba. Saboda haka haɗari ne mutum ko malami ko wanda ya san gaskiya ya sai da gaskiyar nan akan abin duniya ɗan ƙanƙani wanda zai zo ya ƙare. Allah ka kiyashe mu. A inda za mu tsaya a nan, abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ta'ala karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi sallolinmu. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma istajib da'awatina, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma waffiqna bi lailatul qadri ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم استجب دعواتنا واقضها يا رب العالمين، واقض حوائج من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واحم حوزة الدين يا رب، حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على